Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu. Farko dai za dai ƙara jin irin yadda zakwakuran sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar cafke 'yan tada ƙayan baya mutum 33, tare kuma da hallaka 'yan tada ƙayan baya mutum 17 haɗe zuwa barzahu, da kuma ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda haɗakar ƙungiyar sojojin AES suka samu nasara a yankin Burkina Faso, inda suka kama wasu 'yan tada ƙayan baya tare da wasu muggan makamai da kuma muggan babura. Kamar yadda kuka ga muka fara sako muku bidiyon babura da kuma wasu makamai, wannan suna ɗaya daga cikin nasarar da jami'an haɗin gwiwar AES ɗin suka samu. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda a ƙasar Nijar ɗin gwamnatin ta fara ƙwace lasisin wasu masu haƙar ma'adanai na zinari, da dai sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Zakwakuran rundunar sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a bisa irin aiki da suke yi babu dare babu rana domin ganin ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar sun samu kwanciyar hankali da kuma tabbatar da tsaro, dakarun gwamnatin Nijar ɗin sun sanar da kashe 'yan tada ƙayan baya, wato wanda an ce adadin yawansu zai kai mutum 17, da kuma inda suka samu nasarar kama wasu wanda adadin su zai kai mutum 33, kai tsaye aka miƙa su ga hukumomi da suka dace domin su girbi abin da suka shuka. Rahotanni sun ce sojojin sun kaddamar da wani samame ne kan wasu ƙauyuka da Misa da Niyya da ƙauyen Garkuwa, inda aka tabbatar da cewa masu laifin na samun mafaka a cikin waɗannan yankin. Baya ga kashe masu laifin da kuma kama wasunsu da kuma jikata wasu, zakwakwaran sojojin sun kuma kama gurneti guda 1,098 da kuma kilogiram 40 na tabar wiwi da kuma ƙwayoyi masu sa maye da kuma litan mai na man fetur. A cikin wannan mako kaɗai an samu rahoton wasu ababen fashewa har guda uku a sassan ƙasar, inda ƙwararru suka yi nasarar warware guda biyu, inda ɗaya kuma ya fashe amma kuma bai yi barna mai yawa ba. Sannan kuma haka zalika dai, zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a bisa haka zakwakuran sojojin haɗin gwiwar gamayyar AES sun samu nasarar wasu kama guggun 'yan tada ƙayan baya masu ikirarin jihadi a yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda zakwakuran sojojin tun da aka kafa rundunar AES mai ɗauke da jami'an tsaro mutum 5,000 suka samu wannan gagarumin nasara gurin kama wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma kama muggan makamai tare da gurneti da kuma makaman da ake iya baro jiragen sama da su. Sannan kuma kazalika dai an ƙara kwato wasu muggan babura a hannun 'yan tada ƙayan bayan, waɗanda da waɗannan babura suke amfani wurin cimma manufarsu da kuma kai wa al'umma munanan farmake-farmake, duk da suna ikirari wai akan cewa wai suna ikirarin jihadi suke gudanarwa a cikin wannan yanki ta Burkina Faso. Tabbas yankin Burkina Faso sun jima suna fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai, a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo, zakwakuran sojojin ba ƙaramin namijin ƙoƙari suke yi ba, wato rundunar haɗin gwiwar AES ɗin. Bar kuma mu ƙara karkata akalanmu zuwa ƙasar ta Nijar, inda gwamnatin Nijar ta ƙwace lasisin wasu kamfanonin binciken man fetur da na zinari. Gwamnatin sojin Nijar ta ƙi sabunta kwantiragin kamfanin binciken man fetur na Savannah Energy tare da ƙwace lasisin wasu kamfanonin sarrafa zinari uku na ƙasar saboda rashin cika wasu ƙa'idojin gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin. Gwamnatin ta sanar da matakin na yayin taron majalisar ministoci da gudanar a ranar Talata, 3 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojin ƙasar ta Nijar. Da take ƙarin haske kan matakin ƙin amincewa da tsawaita damar baiwa kamfanin binciken makamashi na Savannah Energy Nijar, sanarwar majalisar ministoci ta ce sun lura da rashin cika ka'idojin da ke kunshe cikin yarjejeniyar da aka cimma da kamfanin na Birtaniya tun farko, musamman tsarin rabon albarkatun Agadem inda ake haƙo mai a yankin Difa. A ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu kan wasu dokokin zartarwa uku da suka soke yarjejeniyoyin da aka cimma da kamfanoni uku da ke sarrafawa tare da tace zinari a cikin ƙasar. Sai dai kuma dokokin zartarwar uku kowanne ya soke lasisin kowanne ɗaya daga cikin kamfanonin saboda saba ka'idar yarjejeniyar da suka cimma da gwamnati.
Wanda gwamnatin Nijar tana ganin cewa ya zama mata dole ta soke wa'innan lasisi, wanda hakan su ne za su iya kai ga ƙasar ga nasara. Matukan aka ce za a ci gaba da zuba ido a ga gwamnati tana irin a ga kamfanonuwa suna abubuwan da suka ga dama, to ba fa lallai ba ne al'amuran ƙasa su tafi daidai. Shi sa dai masu sauraro, musamman ma idan 'yan yankin Nijar ne ku, muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan ƙwace lasisin Savannah Energy Nijar da gwamnatin ƙasar ta ƙarƙashin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka yi. Shin kuna ganin hakan ya yi daidai ko kuma a'a, kuna ganin kamar hakan bai yi daidai ba? Bari kuma mu koma yankin jihar Katsina, inda kuma lamarin taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙara ƙamari a yankin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, duk da cewa an riga an cimma wata yarjejeniyar sulhu tsakanin shugabannin al'umma da 'yan bindiga a Kankara da ke jihar Katsina kafin Ramadan, sun ƙara afkawa jama'a, duk da fa an riga da an yi sulhu da su a baya. Duk da ƙaramar hukumar Kankara tana ɗaya daga cikin jihohin jihar Katsina da aka gudanar da sulhu, to amma kuma 'yan bindigan sun sake afka musu. Rahotanni sun bayyana cewa an sake samun hararen 'yan bindiga a daren Juma'a 6 ga watan Maris na shekara ta 2026 da kuma sallar asubahi. Bakatsine ya wallafa a shafinsa na X cewa wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa harin farko ya auku ne da misalin ƙarfe 2 na tsakar dare. Rahoton ya wallafa cewa an kai harin yankin gangaren Mangwarori, garin Kankara, inda 'yan bindiga suka kai hari suka kashe Malam Sirajo. Bayan hallaka dattijon, sun sace wata tsohuwa mai suna Gwamma. Wannan lamari ya tada hankalin mazauna unguwar, waɗanda ke nuna damuwa da rashin tsaro a yankin. A wani hari daban da ya faru da misalin ƙarfe 6 na safe, 'yan bindigan sun kai farmaki a unguwar Marabar Gurbi, wadda shi ma ke cikin ƙaramar hukumar Kankara. An tattaro cewa wasu mazauna unguwar sun ɓace, daga cikin har da Malam Jamilu, na'ibin masallacin Marabar Gurbi, wanda ya tafi masallaci domin sallar asubahi bayan sahur lokacin da harin ya afku. Hararen sun jefa al'umma cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali, musamman ma ganin cewa an yarjejeniya da 'yan bindigan ta zaman lafiya a wannan yankin. An shiga yarjejeniyar ne an shiga yarjejeniyar ne an dai shiga yarjejeniyar ne dai da 'yan bindiga tsakanin shugaban Kankara da 'yan bindiga kafin farkon wannan watan Ramadana, amma kuma gashi 'yan bindigan sun ƙara dawowa sun aika mummunar aika-aika wanda watan Ramadanan ko fita a cikinsa ba yi ba. Wannan lamari na nuna cewa tsaro a yankin na ci gaba da kasancewa babban ƙalubale duk da ƙoƙarin da hukumomi da shugabannin al'umma suke a wannan yankin. Mazauna yankin sun bayyana damuwarsu kan yadda ake kai musu hare-haren babu rana babu dare. Rahotanni sun nuna cewa har yanzu ba a samu bayani daga jami'an tsaro game da waɗannan hare-hare ba. Wanda a yanzu dai al'amura da dama ne da yake ci gaba da ƙara dagulewa a cikin yankin jihar ta.